Littafin Zalmalulun Ubana kashi na 15. Sham'una jin shi yake yi a sama, ji yake ya hau kan network, ji yake ihu dai sa ne ko fara'a zai yi, saboda 'yar gata ya san cewa a yanzu kan tana bala'in son shi sosai. 'Yar gata tana mutuwan son Sham'una sosai, iya soyayya. Saboda Sham'una ya fahimci cewa 'yar gata babu wani ɗa namijin da take basa kanta yadda yake da buƙata irin shi. Sannan kuma yanzu ba ƙaramin haɗin kai take basa wajen ƙara shigewa jikinsa ba. Shi yasa yake ji gaba ɗaya wai ba Sham'unan ne ko ba shi ba. Shi yasa yake wani murmushi a cikin zuciyarsa wanda shi kansa bai san dalilin me yasa yake wannan murmushin ba. Yana cikin wannan murmushin ne kawai sai ji yayi 'yar gata ta cika hannunta dam da sandan girmansa, wato zalmalulunsa kenan. Wani ajiyan zuciya Sham'una ya sauke, yana ɗago rinannun shanyayyun idanuwansa yana saukewa a kan 'yar gata. A take suka sakar ma junansu da wani lallausan murmushi mai ƙara nuna irin soyayyar da yake tsakaninsu. A hankali 'yar gata bakinta na rawa ta buɗe tana magana cikin ɓarin murya take cewa, "Sham'una, wallahi kai rayuwata ce. Sham'una, wallahi kai farin cikina ne. Ba na so mu dinga yin nisa da juna. Wallahi Sham'una, ba na so ko da na minti 5 ne a ce ba na ganinka. Sannan kuma ba na so a ce ina nisa da jin ɗumin jikinka, saboda a ko da yaushe idan ina jin ɗumin jikinka ba ƙaramin farin ciki nake shiga ba. Don Allah Sham'una, kai ma ka dinga sa hakan a ranka, saboda ba ƙaramin jin daɗi nake idan muna tare da juna ba." A hankali Sham'una ya ɗago idanuwansa, ya ɗauka hannunsa mai tarin albarka ya ɗaura a kan wannan gashin nata da ya sauko har gadon bayanta. Ya ce, "Wallahi ni kaina ba na so a ce ina nesa da ke, amma kin san saboda yanayin rayuwa sai a hankali." Yana maganan gaba ɗaya lamarinsa da yanayinsa ta nuna cewa yana cikin damuwa. Kaɗa baki tayi ta ce masa, "Sham'una, me yake faruwa ne? Me yake damunka ne?" Ya ce, "Me ya faru kuwa? Me kika gani?" Ta ce, "Haba Sham'una, kar ka manta a ko da yaushe fa muna tare da kai tsawon lokaci. Yanzu kana magana nan ne, amma kuma ina ganin damuwa ƙarara a kan fuskarka." A hankali ya kalle ta ta gefen idanuwansa ya ce, "'Yar gata kenan, ba damuwa, ba komai, ba wani abun da yake damuna." Ta ce, "Are you sure?" Ya ce, "Yes, I am very sure." Shikenan, ba damuwa. In ta yi tsami za mu ji. Ya ce, "Ba abin da ma dai yi tsami, sai ma yayi zaƙi saboda inda kowa zai samu ya sha." Ta ce, "To ai ni ma daman so nake yi yayi zaƙin ɗin inda kowa zai sha, saboda ka san ba na son damuwanka, sannan ba na son ganin damuwanka. Ina so ko da yaushe ya zamana ina gefenka bana gefenka, kana cikin farin ciki, saboda hakan ɗin shine zuciyata take da buƙata a tattare da rayuwanka." Kamo ta yayi ya manna ta a ƙirjinsa saboda kalamanta da take faɗa yana ƙara shiga cikin birnin zuciyarsa sosai matuƙa gaya. Ta ce, "Ya dai irin wannan sabon soyayya haka? Ai ka sa in sa ihu." Dariya ya yi a hankali ya ɗauki hannunsa ya fara zurawa ta ƙasan wandonta yana zurawa. Hannunsa bai zame a kan ko'ina ba sai a kan damin ɗan dabinonta ya zame yana shafa mata. Tana wani lumshe idanuwanta tana cewa, "Ah, ah, wayyo, wayyo Allahna, wayyo, wayyo Sham'una, wayyo Sham'una, ah, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Sham'una." Allah sarki, wannan kenan. Gefen Kutafil kuwa bayan sun sato wancan yarinyar ɗin kenan a wurinsa ya ajiye ta, ya ce, "Kafin na kai ma maigida ke, ya kamata ni ma na san menene sirrinki. In san cewa wani sirri ne a jikinki haka Wanda maigidana yake da buƙatan ki. Ha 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 ha. Yarinya kenan. To yanzu ya labari? Ta ce, don Allah yallaɓai ka sake ni. Wallahi ban san me na maka ba. Don Allah ka sake ni. Ya ce, to ai ni ma ba ni ne in kama ki ba. Ni ma an sa ni ne in kamo ki. Ta ce, waye haka? Ya ce, maigidana mana yallaɓai keke. Shi ya sa na kamo ki. To don Allah ni me na masa? Ya ce, to ni ma dai gaskiya ban da amsan wannan tambayan naki. Kawai dai ki bari nan da zuwa kwana 2 ko 3 kafin nan zan danƙa ki da maigidana keke. Kin gane? In ya so idan kika je sai ki mishi bayanin abun da kike so ki tambaye sa. Ha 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 ha. Kuka ta kawo ta saka ya ce, ke kina ji ko? Ki bi ni a hankali saboda ba na son iya yi. Idan kin dage a kan cewa ya ɗakin kuka a nan, na rantse da Assamadu zan kashe ki a nan, na binne gawanki a nan. Kin san shi kenan ko? Labarin ki ya ƙare ko? Saboda haka ba na son iya yi, ba na son harkar tonon asiri. Maza, maza ki kiyaye ni ko ba ki ji ba? Ai ji ta yi gaba ɗaya kukan ma ta haɗiye sa ya daina zuwa mata. Ya ce, ke kam ma me sunanki ne? Ta ce, sunana Mama Alhaji. Oh. A, kina nufin ki ce ke ɗin dama ba budurwa ba ce? Ke BZ ce? Ta ce, a'a, ranka ya daɗe, ba haka nake nufi ba. Ni sunan mahaifina nake da shi, wato sunan mahaifiyarsa kenan. Ha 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 ha. Gaskiya ne. Ki ce ke ɗin ce, ki ce ke ɗin ta daban ce. Shiru ta yi tana ganin ƙasa saboda gaba ɗaya tsoro. Yallaɓai, yallaɓai, don Allah ina so in tambaye ka wani abu. To. Ok, to shi kenan ba komai. Ina jin ki. Yallaɓai, don Allah ka gaya mini nawa zan ba ka. Ina so ka maida ni gidanmu. Ha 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 ha. Yarinya kenan, yarinya man kaza. Ai ba maganar mai da ke gidanku ai. Ai ba ki da abin da za ki ba ni mai da ke gidanku. Saboda haka ni ma sa ni aka yi. Kuma wanda ya saka ni nan shine maigidana, sannan kuma shine gatana, eh, sannan kuma shine komai nawa. Saboda haka ba zan iya cin amanarsa ba. Saboda haka ki yi haƙuri. Yanzu ma abin da sa kika kalla na ajiye ki a nan. So nake in ɗan more ki na kwana ɗaya zuwa ɗaya da wani abu. Kin gane? Sai ki yi hutun kwana 2, ki murmure, sai na kai miki, sai na kai mishi ke shi, sai na kai miki, sai na kai mishi ke. Kin gane? Saboda dan gaskiya ke ɗin nan a kalle ki a barki, gaskiya hakan ɗin ba ƙaramin wahala zai bayar ba. Saboda akwai kyawu, ga ƙira, sannan ga nan tudun ɗuwar waya, ga nonuwa, ga kyau, ga ƙamshi, kuma sannan da ganinki za ki yi daɗi. To kin ga haka kawai in kalle ki in barki? Kema kin san ai hakan ɗin ai gaskiya zai ba da ciwon kai. Gaskiya hakan ɗin ba ƙaramin wahala zai bayar ba. Shi yasa kawai gara ki yi haƙuri, ki bani haɗin kai saboda muyi abun da ya kamata. Wani yalolon ƙullutun baƙin cikin da ta ji ya luke ta, sai ji ta yi kamar ta sa ihu ne, a'a ta fashe ne ko kuma ta mutu ne ta kashe kanta saboda tsabagen haushi da wannan banzan ƙazamin ɗan ta'addan yake gaya mata. Ya ce, na san yanzu haka kina jin haushina, to amma ya za ki yi? Ki yi haƙuri fa saboda in kika kalla kin bar nan, to fa na buge ki ne. Na buge ki ne, na cika miki ƙasanki dam da zarmalolo na. Kin ji ƙwari na, sannan kin ji wutsiya na ya zo miki har wuya. Saboda ni kaina na san cewa ina da arzikin zarmalolo sosai matuƙa. Ina da shi kaya kaya dan ni ba wasa ba ne wannan kenan. Gefen Alhaji Babba kuwa da ‘yar amanansa, bayan yana zaune yana ƙare ma ilahirin surar jikinta kallo saboda yau ta cika kwana 11 kenan cif cif da saninta a matsayin ‘ya mace. Sannan kuma yanzu ya zo ya same ta tana baccinta Ko baccin nan da ya gani baccin jin daɗi ne saboda ta riga ta warke da wannan azaban da ya saka mata ɗin. Shi yasa yake ta Allah Allah ta farka domin ya ƙare mata kallo. Inda mai yiwuwa a koma harƙalla to sai a koma, in kuma zai bar ta ne zuwa wani lokaci to shi ma hakan ne. Yana cikin kallonta kenan ta fara motsi alaman za ta farka. A hankali ta buɗe idanuwanta ta kalli Alhaji Babba. Yana nan yana zura mata namujiyarsa. Ta taso a hankali ta ce, "Daddy, me yake faruwa Daddy? Daddy, ina ce dai ba abin da ya faru nan za ka ƙara mini ba." Dariya ya yi irin nasu na manya ya ce, "Me ya faru kuma?" Ta ce, "Haba Daddy, sai ka ce baka san abin da ya faru ba." Ya ce, "To, da ace na san abin da ya faru ai ina ga da ni ne mutum na farko wanda zai fara tambayan ki kan cewa me ya faru." Ta ce, "Daddy, don Allah kar ka ƙara min abin da ka yi min nan. Wallahi Daddy akwai zafi. Wallahi Daddy ni kam ma ji na yi kamar zan mutu wallahi." Ya ce, "Shi kenan, shi kenan 'yar Daddy. Ni ban san abin da ya faru ba. Amma kuma kina ta min magana wani kala kala hakan nan." Ta ce, "Wallahi Daddy kai ne, kai ne ka yi min abin da ka yi min nan." Daga kwanciyar ɗin ta miƙe zaune ta zauna tana jin tsoro hakan nan. Hawowa kan gadon ya yi, ya jawo ta ya manna ta a ƙirjinsa. Ji kai tana wani ajiyan zuciya sosai. Sai kuma daga baya kuma ta ji tsikan jikinta da wani abu yana tashi a jikinta wanda ita kanta bata san menene yake tashi kuma menene yake tsikaranta ba. A hankali ta ajiye wani ajiyan zuciyanta wanda ita kanta sai da ta ji wani kala, ta ji wani canjin yanayi ya ziyarce ta. Ji take kawai abubuwa suna sauya mata. Ji take abubuwa suna sauya salo. A hankali a hankali daddyn nata ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan tudun nononta da ya ɗago riganta ya ce, "Wannan menene?" Ta ce, "Daddy, Daddy, wannan nonona ne mana." Ya ce, "Gaskiya ne, ya ji shi kamar ba laushi." Ta ce, "Haba Daddy, wallahi akwai laushi mana. Ai dan ka taɓa shi ne kawai a kan riga. To yanzu ya za a yi in taɓa shi a cikin riga inda ba wani abun da zai yi shamaki tsakanin hannuna da kuma kan nononki?" Ta ce, "Daddy kenan. Daddy ni ai wannan ai mai sauƙi ne." Ai kafin ya ankare sai ya kalla ta ja zip ɗin riganta, ta zare riganta ta yadda shi a gefe. Daga ita sai tarmama, wato kafi nono kenan. Shi ma ta zare shi ta yadda shi a gefe. Me ko zai bayyana? Tantsa tantsan lula lula tima tima wargaza wargazan nonuwanta ne suka bayyana a fili. Ta ce, "Daddy, ka gan shi ko?" Ya ce, "Wow." Sai wani lashe baki yake yana cewa, "Kai, wannan nono haka inda yake da kyau hakan nan, gashi fari sol, jajawur, yana tsaye ga kuma kamar zai laushi." Ta ce, "Daddy kama kuma wallahi zai laushi. Don Allah ka taɓa ka ji yadda za ka ji laushinsa." Ai ko daddyn nata yana kai hannunsa kan wannan tantsa tantsan nonuwan nata yana latsawa. Ya ce, "Kai." Ta ce, "Wayyo Allah Daddy, wayyo." Ya ƙara latsawa ta ce, "Ah, ah, wayyo Allah Daddy, Daddy irin wannan daɗi haka da kake saka ni." Ya ce, "Ke dai ki bari kawai. Ni kaina ban zata cewa nonon naki zai yi daɗi da kuma laushi irin haka ba." Ta ce, "Daddy kenan. Ai na san cewa kana raina yanayin halitta na ne. Shiyasa kake gani kamar nonuwa na ba za su yi laushi haka ba. To amma yanzu fa ina ce kokwantonka ya sha ruwa." Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ai kuwa ƙara ɗago hannunsa ya ɗora a kan ɗayan nonon nata ma ya ƙara matsewa. Ta ce, "Wayyo Allah Daddy, wayyo Daddy, Daddy za ka kashe ni. Wayyo Allah, ah, wayyo, ah, wayyo kash, ah, wayyo, i, wayyo Allah, ah." Wannan kenan. Gefen keke kuwa da Indiana, saboda alƙawarin da suka ɗauka da Indiana sauran kwana 4 alƙawarin zai cika, saboda jibi ko gata yake so a tura a ɗauko masa wancan yarinya 'yar police ɗin. Bai san cewa yaron gidan shi kan ma ya riga ya gama cika aiki ba ya ɗauko ta. Kawai shi ma yana ɗan bugewa ne, yana ɗan samun nashi rabon ne.
Shi sa bai kawo ta gare shi ba. Wannan kenan. Keke kuwa ya ce, "Indiana, Indiana, Indiana tawa." Ta ce, "Hmm, yallaɓai keke kenan. Me yake faruwa? Akwai abin da zai faru ne na ji kana wani min wani kirari?" Ya ce, "A'a, ba wani abun da zai faru. Kawai dai ina kiran sunan ki ne saboda kin san ke ɗin fa ta daban ce fa. Samun irin ki a cikin society irin haka abun yana ba da matuƙar wahala sosai. Shi yasa kika kalla ina ta kiran sunanki." Ta ce, "Hmm, yallaɓai keke kenan. Kai da in kana son mace ko wata kala ce ko 'yar waye ne kawai sawa za ka yi a kawo maka ita har inda kake? To ai ina ga wannan ba abin wahala ba ne." Eh, haka ne, amma kin san a samu mace mai daɗi irin ki a yanzu gaskiya, kai, gaskiya impossible. Bana jin cewa hakan ɗin gaskiya zai iya yiwuwa cikin easy hakan nan. Shi sa gaba ɗaya kin gane nake baki girmanki da kuma darajar ki, kin gane? Saboda ke ɗin kin haɗu sosai matuƙa. Saboda akwai abubuwan more rayuwa a jikinki. Akwai abubuwan da mutum yana mu'amala da shi a jikinki, kin gane? Zai ji kawai duk duniya kamar ya fi kowa sa'a saboda yadda kika kasance da ruwa, da ni'ima, da jin daɗi, da wani kayan lamari kuma. Ta ce, "Hmm, wallahi kai ba abubuwan ka in kana yi wani lokacin ɗin wallahi kawai sai in ji kunya na kama ni." Kunya kuma? Ha! Ai ni da ke yanzu ai ba maganan kunya ai. Meye ne? Kin san keke, na san Indiana. To me ya rage kuma? Ai yanzu ni da ke ba maganan kunya. Ta ce, "Hmm, wallahi ranka ya daɗe kenan. Kaima ka san kunya kan dole ne. Kaima ka san dole ne zan ji wani kala, zan ji wani iri a tattare da kai ba kaman lokacin da ban san ka ba." Eh, haka ne kam. Amma ai me? Tashi mu je muyi wanka saboda ina so mu kwanta mu huta. Ta ce, "To ranka ya daɗe, an gama." Ba musu kuwa kamar wata matansa ta tashi zui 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 ta bisa suka faɗa bayan gida wanda suka yi a wannan jejin ɗin. Suka fara wankansu cikin kulawa da kuma ba ma junansu haɗin kai. Wannan kenan. Gefen su sarƙa kuwa Rodi ne waye wata tsayar ɗin ne suna nan su da yaran mutane suna ta faman sha'aninsu. Hot ma suke yi, wato irin hot ɗin nan sun kewaye suna yi tun yaran ba su iya ba har suka fara koya musu. A hankali hankali suke wasa da su. Kowanne ya ɗaura nashi a kan cinyansa suna ta wasa da su sannan kuma suna ta kaɗa hot ɗinsu. Wannan hannunsa na cikin rigar nonon wannan yana wasa da nononta yadda yake murza mata kan tsinin nononta tana jin daɗi sosai. Tana jin kamar ta sa ihu saboda tsabar daɗi da ake sa ta a ciki. Haka yake murza mata tana wani kallon idonta sannan tana wani cije baki tana wani wayyo, wayyo Allah, wayyo. Ah! Wannan kuma tana kan cinyan shi shi ma amma kuma yadda yake wasa da ilahirin ƙasanta saboda hannunsa shi kuma yana kan ɗan dabinonta yana ɗan shafawa tana cewa wayyo, wayyo, wallahi zan yi fitsari, fitsari zan yi, wayyo Allah, wayyo daɗi, wayyo. Wannan kuma tana kan cinyansa ya ɗauki bakinsa ya sa a cikin kunnenta yana wasa da kunnenta. Ita kuma tana jin ta sa ihu ne ko a'a yaya ne ta rasa ma abun yi. Ta rasa me za ta yi. Ita kuma wannan na huɗun ɗin tana zaune a kan cinyansa amma gaba ɗaya ina ne shi kuma yake wasa da shi a jikinta shine cibiyarta. Cibiyarta ne yake hannunsa, wato hannunsa kenan yana kan cibiyarta yana wasa da ilahirin gefen cibiyarta da kuma kan maranta. Haka yake shafa mata da hannunsa yana shafawa tana wani cije baki, tana wani sambe sambe, tana wani miƙe miƙe saboda duka wayannan yaran mata huɗun ɗin kowacce budurwa ce. Dan gaba ɗayansu sun ƙure kenan shekara 20 20 a duniya. Su kuma yaran gidan keken su ma daga ɗan 30, ɗan 25, ɗan 23, ɗan 28 iya su kenan saboda har yanzu a cikinsu babu wanda yaron da ya haura shekara 30 a cikinsu.
Haka suke ta more 'ya'yan mutane a wannan jejin ɗin. Gaba ɗaya sun fidda su a hayyacinsu. Kowanne kawai ajiyan zuciya yake sauƙewa da kuma numfashi wanda su kansu ba su san cewa numfashin me suke sauƙewa ba, saboda numfashin ɗin ya saɓa daga yadda numfashi yake fita akai akai. Sai kuma na fahimta da kyau, sai na gane cewa wannan numfashin da suke sauƙewa fa numfashi ne na jin daɗi da kuma na fita hayyaci da kuma na samun gamsuwa a wajen wannan yaran matan ɗin. Shi yasa gaba ɗaya numfashinsu ya sauya salon fita, suke yin shi haka hakan nan kawai anyhow, saboda daɗi ne iya daɗi suke samu a wajen yaran matan nan. Kuma kowacce nonuwanta yana tsaye tantsa tantsa, a murza, a shafa, a tsotsa, a lashe, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Abubuwa ne masha Allah, sai dai kawai a ce thank God, amma iya daɗi.